Rayuwar nan ƙarewa take yi. In ka kalli kanka shekara 5 kaɗai ko 10, ba sai ka je da yawa ba. Kawai ka kalli shekara 5 ko ka kalli shekara 10 a baya, ka ga ya kake a da da yadda kake a yanzu. Wallahi za ka ga canji mai yawa ba wai kaɗan ba, canji mai yawa ba wai kaɗan ba. Idan ko har haka ne, ashe ana faɗa maka ka ci wani zango ne na tafiya mai nisa, kana wani gaba wanda gada ce kake kai tana iya karyewa yanzu ko an jima. Allah bai baka kalanda ka zaɓi ranar da za ka zo duniya ba. Kamar haka Allah ba zai baka kalanda da sai ka zaɓi ran da za ka tafi ba. Wannan ke nuna cewa idan ka san zuciyarka babu tattali a cikinta, to ka gyara shiri tun rani, tun lokaci bai ƙure ba. Idan ko zuciyarka tana ƙunshe da alkhairi, to ka kiyaye wannan alkhairin, kar ya zamto ka bari, ka yi sakaci da shi, ka bar shi a matsayin abin da zai zamto abin ambato mara kyau. Domin akwai waɗanda sun biye ma zuciyarsu ta ra'ayanta musu abubuwa marasa kyau, yau rayuwa ta ƙare musu, babu amfani, babu ambato na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi wanda yake cikin Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya masa babi kusan da guda, babin da ya magana akan mutane su yi yabo akan mutum ko su yi suka a kansa bayan mutuwarsa. An wuce da jana'iza, aka faɗi alkhairi, annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ce aljanna ta tabbata akan wannan bawa. Aka wuce da wata aka faɗi sharri, ya ce wuta ta tabbata a kansa. Sahabbai suka tambaye shi, ya ce ku ne khalifofin Allah a doron ƙasa. Don haka ya ku uwa musulmi, wannan dai dama ce da za mu yi dubi da shi mu gyara zukatanmu, da fata Allah subhanahu ta'ala ya amsa mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.